Madalla, to jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, inda yau muke tare da Yahaya Hassan Iyatawa, wanda kuma ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya ta Juma'a. To Yahaya, barka da kasance tare da mu wani ɓangare.
Malam Aminu, barka da warhaka.
To ya kusan yau manyan labaran ya shafi wato matakin da jami'an tsaro kuma ce gwamnati ta ɗauka ne wajen hana 'yan jarida domin su halarci wata tattaunawar sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da wasu wato 'yan tawaga, hukumar ce shugabannin yankin kudu maso gabashin Najeriya.
Kabilar Igbo kenan.
Wato kabilar Igbo. Sai kuma yanayin da gwamnatin jihar Kaduna ta ce shirin ko buɗe makarantu a ranar 12 ga wannan wata bayan kusan dogon hutu da aka yi na tsawon wata 2. Sai kuma yanayin yadda 'yan bindiga da suke tserewa daga jihar Zamfara suka wato ci gaba da yin ta'addancin su a jihar Sokoto, inda suka hallaka kimanin mutane shida, suka kuma garkuwa da wasu da dama a karamar hukumar Tureta. To bari mu fara da batun matakin da aka ɗauka wajen hana su 'yan jarida domin su halarci wannan taro da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da yake wata ziyara a jihar Imo na duba wasu ayyuka.
Ƙaddamar da ayyuka.
Yawwa, ƙaddamar da ayyukan da gwamnatin jihar ta aiwatar don ganawa da wasu shugabanni na wannan yanki. Ya kallaci wannan mataki da aka ɗauka?
To, Malam Aminu, ita je wannan ziyara da shugaba Buhari ya kai a jihar Imo, wato a birnin Owerri, kusan ita ce ziyara ta farko tun bayan watannin da aka kwashe ana wato wannan faɗa da rikici na su kabilar IPOB, wato kabilar Igbo kenan, ƙarƙashin ƙungiya ta IPOB masu rajin ɓallewa daga Najeriya. Kasan dai an yi ɗauki ba ta ɗaya bayan ɗaya, wanda duk lokacin shugaba Buhari bai je ba, bai kuma aika ba misali. To har ma yanzu zuwan shi wasu daga cikin kabilar ke tambayan ma me ya je yi. To amma duka dai wato ziyara ce ta kaddamar da ayyuka, wasu manya-manyan ayyuka da shi gwamna Hope Uzodinma, gwamnan jihar, ya yi, wato ya gayyaci shugaba Buhari don ya je ya buɗe wannan manyan ayyuka. To bayan buɗe ayyukan kuma akwai wato shi kan shi gwamna, idan baka mance ba, an ansa ne a watan Janairu wato na shekarar 2021, shekarar 2020 daidai, wanda aka kwashe daga hannun Emeka Ihedioha, wanda in baka mance ba hukuncin kotu ne ya sa shi wannan gwamna na yanzu ma ita jam'iyyar APC ta yi nasara a daidai wannan lokaci. To shi yasa ma har shi ya gayyaci shugaba Buhari ma ya je kaddamar da wannan ayyuka. Bayan kuma kammalawa da sauransu, wani dama dai ziyara ce ta kwana ta yini guda ma za a ce misali. To kuma sai suka yi wannan zama da su wannan su wato shugabanni na kabilar ta Igbo. To za mu iya cewa shugabanni na kabilar Igbo ko shugabanni ne dattijai na jam'iyyar APC, saboda dai mun san a siyasance abin da ke faruwa duk kowace jiha misali, duk shekarunka, duk kuma yawan iliminka, idan aka samu labari ko yaya ne da cewa jam'iyya mai ci baka tare da ita, to duk wani zama da za a yi ba za a gayyace ka ba. Baka cikin dattijai na wannan jiha, baka cikin masu ruwa da tsaki na wannan jiha. Matuƙa a ce an kafa gwamnati, aka samu labarin cewa an kafa gwamnatin nan ba da sa hannunka, kuma asali ma kila baka goyon bayanta. To kamar yadda na faɗa, Malam Aminu, duk tarin iliminka, duk shekarunka, kaga ba za a yi wannan zama da kai. Me yasa na ce haka? Idan har su wa'annan shugabanni da aka sani na kabilar Igbo, Malam Aminu, suna ina abubuwan da suke faruwa suke duk suka faru a wannan yanki?
Amma kuma wannan taron da aka yi ya shafi akwai bayan ma 'yan siyasa, duk da cewa mun san iya akwai 'yan siyasan, musamman ma ministoci suka fito daga wannan yanki da kuma sauran wasu 'yan siyasa na wannan yanki. To amma kuma akwai sarakuna na al'ummar Igbo waɗanda suka fito daga wannan yanki, har ma da shugabannin ƙungiyar ita kanta da suna wajen wannan taro. To ga za a iya cewa ai kamar akwai batun a ga an samu maslaha domin a samu zaman lafiya, ba wai lallai a ce siyasa zalla ba ko?
To na farko dai, Malam Aminu, in dai har su akwai wannan shugabanni, abin da za mu tambaya cewa suna ina duk wannan abu da ke faruwa, wannan rikici da har yanzu aka ƙi kwakwan shi? Dan baka mance ba, ita kanta wannan ziyarar da an shirya cewa ma shugaba Buhari zai kai a ranar Litinin ne. To kuma ranar Litinin din akwai wata doka wadda su wato wannan ƙungiya ta IPOB da ke da ƙarfi a yankin ta kabilar kuma yawan baki ɗaya suka ce ai duk wannan rana kowa ma ya zanna gida, hatta bankuna da kasuwanni da makarantu duka kada a je a ranar Litinin wa, Malam Aminu, duka kada a je. Wanda shi kan shugaba Buhari da wannan ziyara a ranar Litinin din zai kai ta, amma aka fasa zuwa wannan ranar Litinin din sai yau. To kaga akwai alamar tambaya. Ka lissafo sarakuna da masu ruwa da tsaki da manya-manya da wannan kabilar da aka zana da su. To Malam Aminu, duk suna ina? A ce wata ƙungiya kwara ɗaya kuma tana ba da wata doka wadda gwamnati ce ya kamata a ce ta ba da ta, kuma abin na ci gaba da tafiya. To idan shugaba Buhari yanzu ya je ya zanna da su, abin da za mu kalla dai na farko an hana 'yan jarida. To ba mamaki kila wasu abubuwa ne da suka shafi bayanan sirri da ake da buƙata a tattauna ta yadda za a shawo kan wannan matsala. Amma dai karara akwai gazawa. Su kuma a nan da aka gayyato su a baya ba mu ga sun taka wata rawa ba.
To amma yanzu wannan zaman da muka yi, muna fatan wannan zaman da suka yi, muna fatan mu ga cewa zaman da suka yi ɗin misali da shugaba Buhari, kila an kawo ƙarshen wannan abu. Idan baka mance ba, cikin wannan satin ne hatta bankuna ma baki ɗaya shi gwamnan jihar wato kamar ya sanya masa wata dokar ta ɓaci, saboda su hatta bankuna fa an rihe a ranar Litinin ɗin. To wannan dalili yasa shi kanshi gwamnan ya sa musu ma wani takunkumi da wata kusan za a ce tara ma, saboda me yasa suka rihe ba tare da umarnin gwamnati ba, sakamakon ƙarfin da ita wannan ƙungiya ta IPOB take da shi.
To yanzu misali, kana ganin wannan ita ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai, akwai yiwuwar za ta samu nasara domin a ga cewa batun wannan, duk da cewa ɗan tsakanin nan ma za a iya cewa har-haren da su 'yan IPOB ɗin suke kaiwa ya ragu matuƙa sakamakon da abubuwan suke faruwa a baya. To ana iya ganin cewa kamar zai iya yin amfani da wannan damar domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan wato fafutukar da suke wajen ganin cewa sun kafa ƙasarsu.
To ai Malam Aminu, damuwa guda biyu ce. Na farko dai akwai hare-hare da suke kaiwa kamar yadda ka ce, sannan kuma akwai doka da suke cewa irin yadda gwamnati ke sa doka. To kaga shi ma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Na farko yanzu kamar yadda ka ce an samu sauƙin kai hare-hare, amma kuma ita wannan dokar da suke sawa wadda har makarantu da kasuwanni da bankuna da ke cikin yankin suke bi. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To amma yanzu da gashi shugaba Buhari ya je sun zanna, kuma mu yan uwan yan jarida an hana su shiga, ba wa maki an tattauna wani babban abin da ya shahi wato tsaron ƙasa baki Wanda ba a so ya fita, sai dai a ga kawai yana aiki.
wanda ba su kila ya fita.
To idan wannan zama nasu misali da suka yi tattauna, kaga ta ce to abin da ya biyo baya shi za mu kalla mu yi bayani akai. Amma dai muna fatan cewa zaman da suka yi zai kawo karnan ƙarshen barazana da a ce wata ƙungiya ga wani yanki tana ba da wata makamanciyar doka da gwamnati ce kawai ya kamata a ce tana ba da irin wannan doka.
To yanzu kuma bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka ne na wato buɗe makarantu a ranar 12 ga wannan wata, wato ranar Lahadi kenan da ke tafe. Duk da cewa mun san cewa an kwashe kusan watanni 2 su ɗalibai suna gida, wannan kuma yanzu an shiga zango ne na ƙarshe. Kana ganin bisa yanayin abubuwan da ke faruwa na ƙalubalen tsaron nan, wanda ke jihar Kaduna ma tana ɗaya daga cikin yankunan da aka fuskanta wannan matsala, a ce a lokaci da ya kamata yanzu a ce a koma makarantun?
Wato Malam Aminu, wa'annan gwamnoni dama a baya mun sha zarge su da cewa duka gwamnonin arewa, wato ko kuma mu ce arewa maso yamma baki da wannan jihohi na Katsina da Sokoto da Zamfara da jihar Kaduna, jihar Neja da ma jihar Kebbi baki ɗaya, kamar gwamnonin kowa na gaban gabarar kanshi na ya ɗau matakin da ya ga kawai shi ya ga ya dace, wanda kuma ya kamata a ce tuntuni duk masu sharhi kan al'amuran tsaro sun bayyana cewa ya kamata a ce a rinka ɗaukar collective action, wato abin da ya shafi na baki ɗaya, kamar yadda kwanan nan muka ga sun ɗauki wani mataki na daƙile yanayin tsaron baki ɗaya, wanda duka wa'annan jihohi suka ɗau doka mai kama iri ɗaya. To yanzu ba mu san shi abin da gwamna Nasiru El-Rufai ba ya gani yanzu ya ce bari ya buɗe makarantu. In dai matsalar tsaro ce, mun san yanzu ba sauƙi ce ba. Kusan yanzu ma aka ɗauki wani mataki na bai ɗaya na yankin wanda ake ganin a ga an daƙile yanayin tsaron, to kuma ya ce zai ƙara zai zo ya buɗe. To can ma ba matsalar tsaron ce ta sa aka rihe, wanda kuma gazawa shine mataki na ƙarshe, kuma shine mataki na gazawa a ce ka guje ma ka ruga ma maƙiyanka. Ya kamata a ce 'yan bindiga nan ba su kai ƙarhin da za a ce wai sun hana karatu ba baki ɗaya malamin a ce har mata ga gwamnati ta ba da umarni da kanta a rihe makaranta. Kaga wannan kamar abin da Bature ke cewa self defeating kenan, da kanka ma ka an shi kara. Kaga da cewa wa'annan 'yan bindiga kamar sun yi ƙarhin ka, tunda abu mai muhimmanci lamba ɗaya ilimi ga rayuwar ɗan adam, ka ce a rihe a daina baki ɗaya. To kaga a wanda ke nuna maka kenan 'yan bindiga kamar sun yi ƙarfin gwamnati, wanda kuma hakan kowa san ƙarar gazawa ce kuma ta shugabanci. To kuma yanzu ga ya zo ya ƙara cewa a buɗe makarantar. In matsalar tsaron ce ba sauƙi ce ba, bai kamata a ce Nasiru El-Rufai ba yanzu ya ba da umarni a ce a buɗe makarantu. Ya kamata a ce kamar yadda aka ɗauki wannan sabuwar doka wadda suke ce ma containment order, wadda baki ɗaya jihar Sokoto ta ɗauka, jihar Zamfara ta ɗauka, jihar Katsina ta ɗauka, jihar Niger ta ɗauka, ita ma jihar Kaduna duka ta ɗauka, ta sa hannu kan wannan doka. Amma da ya haɗa da ita kanta jihar Zamfara ma an dace wato layukan sadarwa har tsawon makonni 2. Ko muna ganin yanzu
A jihar Katsina ma kuma an datsa layukan a kusan ƙananan hukumi 13.
A kamar an ita ne da abu da sanarwa ta gwada jihar Katsina ba a dace ba, kamar wasu yankuna da aka dace na Zamfara, to inda suke makwabtaka da ita jihar Katsina, to nan ne wa'annan abubuwa suka shafa. Amma dai ita jihar ta hito ta gwada ƙwararrar cewa ba a dace ba da jihar. To amma dai dacewar da aka jihar Zamfara, muna ganin nasarorin da ake samu wanda ake musu yan bindiga wani irin kwantan ɓauna baki da ana masu wani ƙofar rago, kuma ana samun nasara kansu. To kaga bai kamata a ce shi gwamnan Nasiru El-Rufai ya zo yanzu ya ba da wata sabuwar doka ta cewa a buɗe makaranta ba bayan ko kowa yana gani kalubalen tsaron nan a jihar mata shi baki ɗaya ba sauƙi ba, sannan koyo ɗin da muke ciki ma ce ko jiya kenan an ma kashe wasu mutane, kuma har da ma da jami'in tsaro daga ciki. Kaga ko abun nan ba sauƙi ba. Dalilin da yasa aka rufe makarantar har yanzu matsalar tana nan bata kare ba.
To.
To misali, ana ta faman kokawa da cewa akwai koma baya ga sha'anin harkar ilimi, musamman wannan yanki na arewa, dama kusan tuntuni ya ƙare. Balantana ce yanzu gwamnoni suna ta faman rufe makarantu. Wani ke da yawa wasu lokacin ma da gwamnatin jihar Kaduna ta rufe makarantun, ana ganin kamar bata yi hikima ba. Abin da ya kamata ce an yi tsare-tsare na inganta sha'anin harkar tsaro maimakon a ce a rufe makarantu. To an rufe. To ba mamaki a daidai yanzu, sakamakon irin nazari da gwamnatin ta yi, tana ganin cewa sha'anin harkar ilimin da taɓarɓarewa take yi. Sannan kuma ga batun sha'anin harkar tsaron da aka canza. Kana ganin ba za a ɗauki wannan a matsayin abubuwan da ya sa ita kanta gwamnatin ta yi tunanin cewa ta gwamnati ta buɗe domin a ci gaba da sha'anin harkar karatun ba?
To ai Malam Aminu, kamar yadda masu shirya an riga an baro bai baya. Abu ɗaya da za ka kalla ka tabbatar da cewa harkar ilimi a ƙasar nan baki da ba ma arewacin Najeriya ba, wato ta yi ƙasa kuma an samu nakasa da kuma baya. Ka diba irin yadda hukumar shirya jarabawa ta wato ta ci gaba karatu da gaba da sakandare ta JAMB kenan baki ɗaya. Bayan kowa ya sani cewa ita ke shata makin da ya kamata a ce sai ka ci shi sannan zaka samu gurbin shiga jami'a don ci gaba da karatu. To amma yanzu yadda abu yayi, kusan kowane yanki an ba shi dama, kusan kowace jami'a ma an ba ta dama ta yanke iya makin. Kaga daga nan an samu nakasa, an samu koma baya, saboda ganin za a samu alhorma, duk wanda bai cancanta ma a ɗauko shi a bashi takarda ta admission ta ya shiga jami'a. Wani dama duk muna daga cikin alhorma ta daga cikin abubuwan da ake gani sun kashe abubuwa na ci gaba ƙasar nan da yawa. To yanzu an ba kowace jami'a dama ta shata iya makin da take iya ganin za ta shata ta ba wanda shi kan shiga wannan Nasiru El-Rufai nan ya hito makarara ya soki wannan mataki. To kuma wannan rihe makarantu yana daga cikin abin da kuma wato annobar corona da wannan rihe makarantu saboda dalilin kalubalen tsaro yana daga cikin abin da ya dakushe karshashi na ɗalibai baki ɗaya, sa ko ita wannan JAMB ɗin ma ba a ci ta ba sosai misali saboda rihe makarantun. Kaga tun farko ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun fuskanci wannan yan bindiga, sun yi maganin su, amma ba ya sa su rihe makarantu ba. To amma yanzu misali buɗe da shi, kaga shi karan kanshi kenan, tunda akwai jihohin da har yanzu da kuma makarantun da suna rihe misali sakamakon har-har yan bindiga. Ya kamata a ce gwamna El-Rufai ya tuntuɓi gwamnonin baki ɗaya su tsaya kamar yadda suka haɗu suka yi wannan containment order, wato doka ta bai ɗaya kenan, su ƙara haɗuwa su yaƙi abin nan baki ɗaya, sannan kuma su hito da shirin da za su buɗe makarantu da kuma ba makarantun tsaro ta yadda ba wata barazana da za ta ƙara tasowa nan gaba kuma a ce an ƙara rihe makarantun kuma ƙwallon ɗalibai ta ƙara dakushewa.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi 'yan ta'adda ne waɗanda suke tserewa daga jihar Zamfara suka je kuma suka yi wata ɓarnar a jihar Sokoto, inda suka kashe kimanin mutane shida, suka yi kuma garkuwa da kusan mutane 14 kuma fiye da haka a ƙaramar hukumar Tureta da ke jihar Sokoto. Sannan kuma wannan mataki da ya riga ya faru ya kallaci wannan, za a iya cewa kusan kamar masifa ce ta tashi daga Zamfara ta kuma koma jiha ta makwabta ko koya.
To Malam Aminu, duka kaf dai wato nasarar da ake samu yanzu ta ita wannan doka, kamar yadda dai muke bayani, ɗauka ta containment order ɗin, ɗauka wannan mataki, irin yadda yanzu aka samu nasarar ba da wasu layukan sadarwa da ake zargin da su 'yan bindigan nan suna da 'yan fomomi masu ba su rahotannin sirri daga cikin jama'a, cikin al'umma. To yanzu duka an katse layukan sadarwa. Idan baka mance ba, da a jihar Katsina idan jirgi ya tashi ma daga jihar Katsina zai tai jihar Zamfara da ya je lugudan wuta ga wannan sun ba, ana bayyana cewa kafin jirgin ma yana tashi daga jihar Katsina akwai ma wanda zai buga, tunda har ma wani mai shayi aka kama wanda jirgi na tashi ma zai buga masa ya ce to ga jirgi na tashi, sai da jirgi zai je sai ya tadda baki ɗaya, Malam Aminu, sun dare sun ɓoye sun koma wasu wuraren. To kaga yanzu an ɗauki wannan doka, ba layukan sadarwa baki ɗaya a jihar Zamfara, an samu ana ragargaza su, wato ana samun galaba a kansu. To kaga yanzu shine suke neman ɓallewa su ruga. To nasarar da ake samu kansa shine yanzu gudun da suke, kaga misali wanda ya gudu ya samu wani wurin da zai ƙara taɓanna, kaga zai yi wata ɓanna yau, in abinci yake nema misali, in wasu koma kayan aiki yake nema, zai ƙara tattarawa dai ya san inda dare ya mashi. Kamar yadda masu shari'a akan al'amuran tsaro suke bayyana cewa nasarorin da aka samu wato a arewa maso gabas, kamar da wato 'yan ƙungiyar Boko Haram kenan, nasarorin da aka samu kansu shine suka walwatsu, kuma shi ya haddasa karuwar wato kalubalen tsaro a yankin arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya baki ɗaya. To wannan ma abin da ya faru a jihar Sokoto kamar nasarar da ake samu ce baki ɗaya a yankin jihar Katsina, jihar Kaduna, ita jihar Zamfara, shi yasa suke ballewa suna zuwa wasu wuraren kuma suna ƙara yin wata ɓannai.
Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin jaridun na wannan safiya ta Juma'a. A madadin shi bakon namu ne wato Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ga muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ya kasance tare da mu don yin fashin baki akan manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To ya muna godiya da wani lokaci da aka
To Malam Aminu, sai wani lokacin ku.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idon mikiya kashi na biyu, inda can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Abubakar Kabir Matazu a Idon Mikiya kashi na biyu.